Akwai wata mas'ala ta aqida anan, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna sa'alati ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Cewa af'alul ibad al-ikhtiyariyya hal hiya makhluqatun lillahi am la? Ayyukan da muke yi halittar Allah ne ko ba halittar Allah bane? Wannan babi ne na ilimi mai zurfi na tauhidi, ba mu son mu kutsa da ku a ciki. Amma abinda addalin ka irin wannan cikin karatu, don in wani ya zo da shubha ka iya warware mashi ita. Duk aikin da makhluki yayi, to Allah ne ya halicci wannan aikin. Wallahu khalaqakum ma ta'malu. To anan ne sai Mu'tazila suka samu shiga, suka ce to kenan lokacin da alaran ma Abakar gane yake jan aya, menene yake karantawa? To amma kuma kun ce maganan nan ta Abakar gane halitta ce, kenan Qur'ani shi ma halitta ne. Shine malamai sai suke ce as-sautu sautul qari wal maqru'u kalamul bari. Ita muryar ta alaran mace, amma abin da aka karanta din na Allah, magana Allah ce. Yanzu ka ji wani yana tafiya na tsaya ga Annabi Muhammadu, muryar sace ka ji, amma magana ta wace? Ta sha ta ahlus sunna ce. Ƙwarai kuwa, ka san sha ta ya zama ɗan ɗariƙa ko? Ya ce don sallah da salatul fati, don Allah mata ku yi aure. Sai Malam Bakar Gumi ce to kai ka ce ahlus sunna ne kuma kana don sallah da salatul fati. Ya ce malam ai na shafe wannan, ai na ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, na bar ɗariƙar. To kaga da Allah ta'ala ce ma yumsiku inna illa rahman, ya nuna aikin da suke yi aiki ne wato na Ubangiji. Ala ramma ja aya ta gaba, amman hadha alladhi huwa jundul lakum.
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Jawo mai bi mata afa mai yamshi mukibban.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم.
Amman hadha alladhi huwa jundul lakum, ina shike, wane ne wanda zai samu muku da runduna, yansurkum min dunir rahman, don ya taimake ku koma bayan Ubangiji mai rahama. Wallahi lamarin Ubangiji yana min daɗi. Ƙalubale ne fa Allah ke yi, kuma mushrikai ne yake yi mashi, kuma yana tahaddin su ne, idan na kawo muku hari akwai mai kare ku, amma ya kira kansa da Ar-Rahman. La ilaha illallah. Saboda ya kwadaitar da mu ga duk halin da ɗan adam ya kai, shi fa Ubangiji yana nan mai rahama, in ya so zai ji kansa. Kuma in kaga mutum bai samu rahamar nan ta Allah ba, wallahi bai neme ta bane. Ko Iblis da ya so rahama Allah da ya samu, don bai gushe ba bawa ne ga Allah. Inil kafiruna illa fi ghurur. Allah ce su kafirai ba wani abin da suke cikin sa banda rudi da barna da rigima da tashin hankali. Amman hadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqa. To ina shike wanda zai kawo muku arziki idan mai sama ya riƙe arzikinsa? Kaga abubuwan nan guda biyu babu abin da ɗan adam ke buƙata kamar su. Ya samu aminci shine jundul lakum yansurukum, sannan ya samu abinci shine yarzuqukum. Yasa Allah ya ce ma Qurayshawa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su ne madogaran rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi Indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya biha zafiriha. Duk wanda ya waye gari a cikin ku yana da kwanciyar hankali inda yake, baya tsammani a kawo masa hari, yana da lafiya ga jikinsa, yana da abin da zai ci a yau. Manzo Allah ya ce da shi da wanda aka tara ma duniya duk ɗai, domin gobe ta Allah ce. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi iko akan mutane, waɗannan abubuwa guda biyu suna abubuwan da ya kamata ya mai da hankali gare su: security na rayuwa da security na abinci. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da kyautatawarsa ya kama hannayen shugabannin da ya ɗora a kanmu a wannan karon, ya ba su ikon da suka yi tsaye aka samu aminci, aka samu abinci. Allah ya ba su nasarar yin wannan aiki. Ya Allah, duk siyasar da za su ɗauka wadda za ta hana tashin hankali, ka taimake su gare ta. Duk siyasar da za su ɗauka wadda za ta sassauta yanayin rayuwa, a samu abinci, a samu sauƙin rayuwa, Allah ka taimake su gare shi. Allah, duk abin da za su yi wanda ba wannan ba, wanda zai kawo mana takura, ya kawo mana wahala, Allah, in IMF ce ta tsara musu shi, in World Bank ne, in ƙasashen yamma ne, in su ra'ayin kansu ne, in sata suke sun yi don wannan, Allah kakka ba su ikon yi, Allah ka hana musu. Allah ta'ala ya ce kenan da aminci da abinci duk hannun Allah su. In ya hana, wa zai bamu? Ballaju fi utuwin wa nufur. Allah ce ka bar su dai, sun kutsa kai cikin girman kai da kuma wato ɗagawa wadda ba inda za ta kai su. Afaman yamshi mukibban, to bari mu buga musu misali. Shin wanda yake tafiya mukibban ala wajhihi, kun san mai kusumbi? Ban cika ganin su ba yanzu a karama kallahu. Da akwai masu kusumbi ko? Masu kusumbi wani abu da yake fitowa ga baya ya sa mutum wani doro na tilas, sai zai yana tafiya kansa na ƙasa, haɓarsa tana bisa ƙirjinsa, idon suna ƙasa, sai can zai ɗaga yana kallon hanya. Shi ne manyan shi mukibban ala wajhi ahada, wannan shi fi shari'a an manyan shi sawiyan ala siratin mustaqim, wanda yake tafiya san bai yana kallon hanya miƙa lafiyayya. Wane ne a daidai cikin su? To a haɗa musulmi da kafiri? Ba wannan ba ma, kun haɗa da aminci da abinci hannunsa suke da wanda ba. Wala hum minna yushabun. Man yakla'ukum bil-laili wan-nahar. Allah ya cika wani malami na Basuda ne, malamin ɗariƙa ne. Ina da matsalan bacci. Sai ce ai ga aya na cikin anbiya ne. Ka rinka janta ka ce qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari min ar-rahmani bal, qul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari min ar-rahmani bal. Yace yanzu bacci na ɗauke ka. To ban sani ba ko wani ku ya taɓa gwada wannan. Ana ce mishi Abu Aqila, bana ɗin ne ya rasu cikin 1445 ɗin ya rasu, Allah ya gafarta masa. Malami ne da na ƙaru da shi ƙwarai da gaske, musamman ta yadda muka yi al-mu'askar saifi 1988 Abbasiya ta yammacin ƙasar Sudan. Allah ce kul man yakla'ukum bil-laili wan-nahari min ar-rahman. Ka Ce masu wa yake tsare ku da daddare ko da rana? Minar rahmani hana ku gamuwa da Ubangiji, abinda Ubangiji hana ya hukunta. Kuma ka ga wata yake Ubangiji anan ma sai ce mana ar-rahman. Ashe in dai ar-rahmanu ne ba mu da khaufi, ba mu da matsala. Wani ce manzo Allah shi an mutu ina za ana? Manzo Allah ce wurin Allah ya ce ashe ba mu da matsala, ba mu da matsala. Kun ga da Allah ta ce kullu nafsin za'iqatul maut, sai ce summa ilaina, wurin mu za ku. Haka ga mumini ba mugun wuri zai. To kaddara shekara 10 kacale yana ibada. A shekara 10 da duk shekara ya yi wata 12 yana sallah. A kowane wata ya yi kwana kusan 30 yana sallah. A kowane kwana guda ya yi raka'a 17, sujuda 34. In ka haɗa yana da sama da raka'a 7,000 duk shekara. Kenan a shekara 10 yana da raka'a 70,000. Kowace raka'a tana da ruku'i, tana da subhana rabbiyal azim sau uku, tana da sujuda, tana da subhana rabbiyal a'la sau uku. Banda gaisuwar da yake ma Allah, at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, ko ba ko kuma at-tahiyyatu lillahi az-zakiyatu lillahi at-tayyibatu as-salawat, kullu sai ya gaida Allah akalla sau biyar. In ka haɗa da shafa'i da witri sau bakwai kenan. In yana rakatar fajiri sau takwas kenan. In yana kiyamul layl kuma sau yake. Kullum sai ya gaida Ubangiji. Ramadana ya zo ya yi da kishirwa, ya yi da yunwa. In ya samu damuwa zuciyarsa ta karaya, ya ɗaga hannu ya ce ya Ubangiji ban da kowa in ba kai ba. Wannan in ya mutu ya je gurin Allah ko wuri je ko wurin ƙwarai. Shi yasa mumini ba a yi masa haufin mutuwa, don in ya mutu wurin Ubangiji mai rahama zai. Kul man yaklaukum bil layli wan nahari min ar-rahman, ka ce musu wane ne yake iya kare ku daga abin da mai rahama ya aiko muku a dare ne ko a rana? Wannan an zikr rabbihim muridun. Kawai su sun kau da kai ne daga ambaton Ubangiji su. In ba haka ba inda ya kamata su mai da hankali sai ga Ubangiji. Cikin fa'idodin wannan aya mun fahimci cewa bawa mabukaci ne har abada zuwa ga Ubangijinsa. Kana neman ya taimake ka, kana neman ya azurta ka, kana neman biyan bukatunka, kana neman kariya daga duk abin da yake tsorata ka a wurin Allah. Sannan waya ta nuna mana mai a rayuwa shi ne mutu, amma kafiri sun koyi yake tafiya saboda bai san Allah ba, kuma abubuwan da yake gani ba su amfaninsa. In ko muka fahimci wannan za mu gano cewa duk yadda ka rataye zuciyarka ga wani ba Allah ba, kayan aikin banza. In dai kana neman annafu an ya'tiyaka ko ad-durru an yajtanibaka, to ka koma ga Allah kawai. In kana neman shiriya, neme ta ga Allah. In kana gudun bata, ka tsira wurin Allah. In kana son ɗaukaka, neman ta wurin Allah. In kana son arziki, neme shi wurin Allah. Duk wata buƙata Ubangiji shine mai biyan ta. Shi yasa Allah ta'ala a wata ayar ta ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim. Duk ƙofar da Allah ya buɗe ma mutane ta rahama ba mai iya toshe ta. Don haka kana iya rufe boda, amma ba ka iya rufe bakunan mutane su ci abinci. Kuma ana iya buɗe boda, amma ba za a iya hana wani kwana da yunwa ba. Ba ya samu. Arzikin na Allah ne. Sun zo suka ce ya Rasulullah, galar si'ru fa sa'ir lana. Manzo Allah, abuwa sun yi tsada, ka zo ka sa farashi. Sai manzo Allah ya ce innal musa'ira huwa Allah. Ko kuma inna Allah huwa al-musairu al-qabid al-basit. Allah shi ke sa farashi. In kun ga kaya sun tashi, aikin Allah ne. In sun sauka, aikin Allah ne. Ba aikin wata gwamnati ba ne. Eh, babu shakka akwai wajibi akan duk mai mulki ɗauki matakai na neman sassauci ga rayuwa, amma duk matakan da za ka ɗauka baka yin manzo Allah. Ko a zamanin sa kaya sun yi tsada.
Haka zamanin Sayyidina Umar. Shi zamanin Sayyidina Umar ma fatara yunwa aka yi a Madina wadda ba ta wasa ba. Amma Sayyidina Umar bai zauna ba sai da ɗauki matakai na magance ta. Ya ɗauki matakai da kansa, ya daina cin abinci mai daɗi, ya ce sai talaka sun samu. Sannan ya ɗauki mataki na oda abinci, ya aika wasiƙu duk ga gwamnoni daga Sham da Yaman da Misra da ko'ina har ma wara annan da inda ake aiko raƙumi 1000 ɗauke da abinci, sai da ake aiko raƙumi 2000 da alkama da tufafi, haka sai da aka wadatar da birnin Madina. Kafin abincin ya samu, sai da Umar sai da ya daina baccin dare gaba ɗaya, salloli kawai yake yana roƙon Allah, ya ce Allah kar ka halaka al'ummar Annabi Muhammadu azumi. Haka duk wanda Allah ya ba mulki, in an shiga wani yanayi to babu bacci gare shi, ya tashi tsaye wajen neman mafita kuma ya neme ta ga Allah, Allah zai bashe ta. Qul huwa alladhi ansha'akum.
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Falamma ra'aw zulfatan.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Qul huwa alladhi ansha'akum. Ka gaya musu Allah shine wannan da ya kage halitta. Ansha'akum yana nufin babu wani misali ne. Ba wani ya taɓa yin ɗan adam Allah ya gane ce ni ma wani ku yi. A ansha'akum shi ya tsirar da ku. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata, kuma shi ya samu ku ji da gani da zukata. Waɗannan su ne da su kake zama ɗan adam da su, da ji da gani da zuciya. Shi yasa a suratul Nahl Allah ta'ala yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Nan kuma sai ce qalilan ma tashkurun. Allah ya yi ku ba ku san komai ba, ko fito duniya bai san komai ba, amma daga nan Allah zai ba shi ji da gani da zuciya, sai ya kwarara masa ilimi. Ilimin farko da za a sanar da shi shine ya zai tsotsi mama daga mahaifiyarsa. Sai Allah ce kalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode ma. Qul huwa allazi zara'akum fil ardi, ka ce musu Allah shine wanda yake jefa ku a cikin ƙasa. Wato zara'akum kamar yadda ake dasa shuka, haka Allah ke dasa ku a cikin ƙasa. Zara'akum fil ardi wa ilayhi tusharun, kuma zuwa gare shi ake tayar da ku. Don haka babu mai iya kubce ma Allah, don Allah ne da kansa ya bizne shi, shi ne ya jefa shi a cikin ƙasarsa. Yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Suna cewa to ka ce za a yi tashi yaushe ne, in dai har da gaske ne manzanni in kuna da gaskiya ku faɗa mana yaushe za a yi tashi. Qul innamal ilmu inda Allah, ce mu sanin yaushe za a yi tashi kiyama wurin Allah kawai yake. Wa inna ma ana nadhirun mubin, ni abin da annan ko muku gargaɗi gargaɗi bayyana ne, amma ba ce mini aka yi in faɗa muku sanda za ta tashi kiyama ba. Bil hasili ma mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai wanda ya tambaya sai don haka da ni da ku duk ba mu sani. Lamma ra'aw zulfatan, lokacin da suke ganin azaban nan ta yi kusa, si'at wujuhul ladina kafaru, sai fuskokin kafirai su yi baki kirin, su munana, su lalace. Wa qila hadha alladhi kuntum Tad'un, sai ce musu wannan shine abin da kuke kira kuna cewa ina yake. Ka kamar abin da Allah ta suratul Shura: wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil wa tarahum yu'raduna 'alayha khashi'ina min adh-dhulli yanzuruna min tarfin khafi. To da kamar cewa ina azabar take, yaushe za ta zo, in ta zo sun fi kowa raki dangane da ita. Wannan ayoyi suna nuna mana ya kamata mu riƙa gode ma Allah, musamman game da ni'imomin da su ne muke samu. Idan ba ka ji ko ba ka gani, ko a ce duka an haɗa maka su biyu, to abubuwa da yawa da Allah ya haramta ba za ka iya su. To ina kuma a ce an ɗauke maka zuciya, baka da hankali. Mutumin da yake mahaukaci, ai shi kuka ɗauke mai lalura ko? Kwanaki na ba ku labarin lalura na Talata Mafara. Ashe ran da nake magana satinsa guda da cika. Dan tijo da ya tsufa su har hotonsa an turo min. Bayan da ne huɗu ba ne maganarsa. Ya wanka cikin Talatan Mafara, ana ce mishi lalura ta Allah ya ɗauke ma lalura, ya ce shi ne ba na biyin ta. To kaga da ka haukace an ɗauke ma lalura. To ya kamata mu gode ma Allah. Shi yasa duk arzikin da kake so duniya yana nan tattare da kai. Wani ya zo ya kawo koke wurin malami mai tarbiyya. Shi gafarta malam, ina cikin damuwa. Ya ce mai damuwa? Ya faɗi ta dai, ce ban ita ko ta ce ban sai da ya gama zana lalura. Ya ce to ni ka magance maka wannan lalura. Ya ce wani bala'i da yawa. Sai faɗi kuɗi ka banga talaka a ce miliyan 10, kaga ai manyan kuɗi ne ko? Ya ce kai da baka su a ƙwalƙwale ma ijiya guda. Ya ce to bar mu anshe su mu ta asibiti a tiyata a cire ma hannu guda mu baka su. Ya ce a'a. Ya ce to kawa guda. Ya ce to a daddake ka ka tashi da zama namiji. Haka ya riƙa zano wasu an to ga kana miliyoyin cikin jikinka baka gode ma Allah. Wannan ita ce tarbiyya. An nuna maka gode ma Allah. An sha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Kuma ku gane ganin kansa biliyoyi ne. Wanda ba su ce ba su tiriliyon 40, a aji tiriliyon 40 a ce za a kwakule musu idanu, suna yarda? Kaga shi duk abin duniya bai kai ga abin da a tare da kai na ni'imomin Allah. Shi yasa wajibi ne mu zama masu godiya. Malam, an nuna min lokaci ya tafi sosai. Karance mana ayoyin nan uku mu kwana akan su. Akwai buƙata gobe sai mu sake musu bita, in babu kuma sai mu shiga sabon sura.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Qul ara'aytum in ahlakani Allah. Kullum jira kuke wai Muhammadu ne dai mutu ku huta. To kuna ganin da Allah zai kashe ni a halaka nan ai qatala. Da Allah zai tafi da kamar da Allah ta'ala ke cewa hatta idza halaka wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idza halaka, ay hatta idza mata, qultum lan yab'ath Allahu min ba'di.
قلتم لن بالبينات
Kace musu yau da Allah zai karɓi rayuwa ta mutu, wa man iya duk wanda a tare da mu ya mutu, aw rahimana, ko kuma Allah ya ji kanmu da zai ya bar mu da rayuwa, faman yujiru al-kafirina min azabin. To su kafirai wa zai kare su daga azaba mai raɗaɗi? In na mutu na bar ku da halin ku, wa zai kare ku daga azaba? Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi. Gaya musu ubangijin nan shine mai rahama wanda muka imani da shi. Wa alaihi tawakkalna, kuma mu gare shi muka dogara. Fa Sata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Kuna shirin sanin wane ne ke cikin bata bayyana. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran. Tambaye su kace ya kuke gani in aka wayi gari duk ruwan da a duniya sun fake? Ka duba ruwan randaka babu, na rizabuwa babu, ka buɗe famfo babu, a je water board inda ruwan ke tawa babu, ƙoramu da gulabe babu, teku ma ya kafe ko Allah bai yi haka. To in yayi haka fa man yatikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa mai kuka? Ubangiji yana jan hankalinmu zuwa ga ni'imar ruwa. Qul afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun. Tambayi su ruwan da kuke sha, ku ne kuka saukar da shi daga giragizai ko mu ne muka saukar da shi? Law nasha'u laja'alnahu ujajan laula tashkurun. Da mun so sai mu mai da ruwan kamar na teku, gishiri ya cika su yadda ba su shawuwa. Laula tashkurun, da ma kun gode ma Allah akan ni'imar ruwa. Kaga wannan sura tana cikin surun ni'am. Akwai surorin da ke bayanin ni'imar Allah kamar suratul Nahl, tana cikin surorin da komai su a cikin Alƙur'ani saboda yawan ni'imomin Allah da tabaraka wa ta'ala da ke ambato a ciki. To wannan shine ƙarshen surar, amma ba shine ƙarshen darussan da ke cikin ta ba, sai dai lokacin da ya kamata mu tsaya ya riga yayi, za mu kwana a nan. Abinda makaranta bisa sawaba, Allah ba mu kuma aiki da shi. Allah ka sa mu cikin masu godiya. Godiya martaba ce daga cikin martabobi na ubudiyya. Allah ka sa mu cikin maratib na masu godiya gare ka. Akwai martaba masu godiya, akwai ta masu haƙuri, akwai ta masu khushu'i. In kana so sanin waɗannan, ka samu littafin Ibn Qayyim, Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Sunan littafin
Madarijus
Madarijus Salikin fi Manazil Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa rayuwar mu kai ƙarshen wannan wata, Allah ka gafarta mana kafin ƙarshen sa, Allah ka bai da muke yi, Allah ka yawaita mana arziki, ka sauka mana da aminci, shirya da mu zuwa ga tafarki mai kake. Wa sallallahu
Da ka tsaya mun gama, kar ta kwaɓe.
Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.